Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi kashi na 7. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Hairana bata gane ba ta da wayo ba sai da yi mai gaba ɗaya. Yayin da wani azabar zafi ya ziyarci ƙasanta. Tana tura shi tana kuka tana magiya, amma a banza babu abin da yake sai ihun daɗi yana mata sambatu. Baya fahimtar komai, baya ji baya gani sai garar da yake kwasa. Dukkanin kuka da magiya da take mishi baya ji. Da ya mata kyautar tsibirin da suke a ciki ya fi sau 5. Sai da komai ya dafa sannan ya ankara da aika-aikar da ya mata. Yana rarrashinta tana kuka kamar wacce ake zugawa. Abin ya haɗe mata biyu, ga azaba ga kunya. Babu abin da yake sai saka mata albarka, domin bai taɓa shiga farin ciki irin wanda ta saka shi a wannan rana ba. Anan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Da kanshi ya mata wanka ya gasa mata jikinta. Baccin wahala ya yi awon gaba da ita. Ya yi wanka ya tsaya a balkonin yana kallon ruwan da yake kaiwa da komowa yana jin nishaɗi. Yana tuna farin cikin da ta saka shi yana murmushi. Bai taɓa jin sa a nishaɗi kamar na ranar ba. Yana tuna yana murmushi. Ya juya ya koma ciki ya kwanta a gefenta. Ya rungume ta yana shakar ƙamshinta mai tada hankalin 'yan maza. Cikin barci ta ji yana mata wani salo, babu shiri ta farka a razane, jikinta yana rawar mazari. Duk daɗin baki da salo da ya yi mata, amma a banza, ita kaɗai ta san azaba da ta ji a ɗazun. An sha ta ta warke. Shh, ki daina kuka, na daina. Matar Aliyu. Ta yi lamo a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Washe gari ta ga tattali da su a wajensa. Wannan ya saka ta saki jiki tana ganin ba zai ƙara ba, a shi wayo ya mata. Sai dai a wannan karon ya bi ta a hankali, wanda ya saka bata ji zafi kamar wancan karon ba. Tun daga ranar ya buɗe shafi na nuna mata salon soyayya da romance, babu kama hannun yaro, baya gajiya da ita. Har mamaki take a inda ya koyi waɗannan salon wanda suke saka ta da ƙara son shi. A fagen romance Aliyu daban ne, ta shaida namiji ne wanda ya amsa sunansa namiji. Kula da riritawa da yake mata ya saka ta faɗa kogin ƙaunarsa. Ta yi nutso kuma har wuya, ba ta ƙaunar abin da zai raba ta da shi. A ɓangaren Aliyu, dukkanin lokacin da ya yi sunna da ita sai ya ji ta koma mashi sabuwa, yana jin ƙaunar da tana shiga zuciyarsa. A rana ta daban ce, ni'imarta ta daban ne, wacce take saka yana manta da kanshi. Jimo suke a tare, Jimo yake jinsa a cikin matuƙar farin ciki. Tana jin daɗin kula da yake bata. Sun yi tattaki a tsibirin tana kallon ruwan tana jinta a tsagwaron farin ciki da nishaɗi. Har yawo suka yi a yaci. A ranar ya kira mata Umma. Ta saka kuka, Umma ina wuni? Lafiya lau Hairana. Umma na yi kewarki, ni ma na yi kewarki Hairana. Ya London? Cikin ranta ta ce London kuma? Amma a zahiri sai ta ce lafiya lau, ina Safiya, Jamilu da Kabiru? Umma ta amsa da suna da lafiya lau. Hairana ki bi mijinki sau da ƙafa. Yana yi bari na bari. Ban da gardama, na san kina san halinki. Please kada ki ɗauki halin da ba naki ba. Ta shiga gyaɗa kai kamar tana a gabanta ta ce insha Allahu zan kiyaye. Umma ta ce Allah ya muku albarka, ya albarkaci samun ku. Ta amsa da amin. Abba ya amshi wayar, ta yi mamaki akan yadda yake ta zuba mata albarka yana nan nan da ita. Ya tabbata Aliyu yana mashi wankan naira. Tana da tabbacin akan kuɗi ne kawai za su saka ya dage yana saka mata wannan albarkar da godiya kamar zai arbaki. Banza ba ta kai zomo kasuwa. Aliyu ya amshi wayar, sun jima akan waya da Umma. Hutu da kulawa da take samu a wajen Aliyu ya saka ta ƙara kyau, ta ciko, jikinta ya kyau, yawonta da take yi wa kallon moni ya ƙara fitowa. Ba ta da wata damuwa da ya wuce fargabar Suraj da mugun nufinsa a kansu. Daga ganinta a rana tsaka amma ya addabi rayuwarta ya fitine ta ya saka ta jin kanta kamar wacce aka yi wa kitso da kwarkwata mai hana kwanciyar hankali, ga cizo ga zunga. Kwanaki sun ji harban da ta yi waya da gida tun ranar da ya kira su. Tunda ta tashi take jin kewarsu, ta saka mashi kuka akan ya kira mata Umma. Ya rarrashin har ya gaji ya share da ita. Da ta dame shi da kukan ya sama da ita zuwa banɗaki ya sake ta a cikin kwamin wanka, inda a nan ne salon ya sauya. Suka koma turaka aka dasa daga inda aka tsaya. Kwanaki 4 kenan tana bin sa akan ya kira mata Umma, amma bai kira ba duba da hatsarin da yake a cikin kiran. Suraj yana can ya yi shiri yana jiran haske akan inda suke ya far musu. Duk yadda ya so ya gane da ita gaskiya amma ta gagara fuskanta. Abinka da jini ta yi kewarsu ba kaɗan ba. Zaman kaɗaici ya mata yawa, musamman a wasu lokutan da yake tafiya yana wuni baya gida. Kuka ta saka mishi ya janyo ta jikinsa yana aikin rarrashinta kamar ƙaramar yarinya. Ai ranar rigima. Zan kira miki su amma ba yanzu ba. Akwai hatsari a cikin kiran.
In dai a yanzu ne, zai iya bin diddigin inda muke ta hanyar kira. Bata haƙura ba, yana fita ta ɗauki waya ta kira Umma. Ta saka mata kuka tana faɗin, "Umma, na yi kewar ku, ina son in dawo gida." Umma ta taso mata da faɗa, "Ke ban san shashanci, ki dawo ki yi min me? Ba ki da wajen zama a gidan nan fa, wajen zaman ki yana tare da mijinki, ki bi shi sau da ƙafa, ki masa biyayya. Aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafarsa." Sun jima suna waya yayin da Umma ta yi mata nasiha sosai akan zamantakewar aure da amfanin haƙuri a cikin zaman. Zo mu zauna zo mu saɓa, dole wata rana a samu saɓani, amma idan rai ya ɓaci hankali yake nemo sa. Idan ɗaya ya sama sai ɗayan ya haƙuri domin gujewa aikin da na sani. Har ta gama wayar ta yi wanka ta kwanta, ƙarar da ta fara juyawa ya saka hankalinta ya tashi, ta tuna abin da ya ce mata. "Hairana, kira a yanzu akwai haɗari, zai iya tarakin inda muke ta hanyar kira." Tsoro ne ya kama ta yayin da sautin yake ƙara gabatowa, wanda ko da ba a faɗa mata ba ta san rundunar yaƙi ce Suraj ya turo. Tuna rasa rayuka da za a yi a wajen ya saka jikinta ya fara rawa, tana nadama kiran da ta yi. Da ta yi haƙuri ta bi maganar sa da duk haka bata faru ba. Komai ya faru ita ce ta janyo, tunda sai da Aliyu ya ce kada ta kira amma ta saka taurin kai ta fakaici idonsa ta kira. Nadama ta kama ta, da ana mai da hannun agogo baya da babu shakka za ta yi tariyar baya ta gyara wannan kuskuren domin a zauna lafiya. Ƙato sanye da baƙaƙen kaya ya bayyana a gabanta da ƙatuwar wuƙa a hannunsa. Ya nufo ta gadan-gadan ya ɗaga wuƙa zai raba ta gida biyu. Zuciyarta ta tsinke, tsintar kanta a yanayin da za a iya kira da mutuwa a maƙoshi ta. Babu zato babu tsammani Aliyu ya bayyana ya shiga tsakani yana mai sakar mishi naushi a ciki. Sai da ya sama ya faɗo a ƙasa kafin ya miƙe ya sakar mishi bullet a tsakiyar kai. Ko shura bai ba. Ta fasa ƙara jikinta yana rawa. Ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Kai haƙuri, ban san hakan zai faru ba, shi yasa na kira." Ya taso mata da faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. "Sai da na miki gargaɗi akan kada ki kira amma kika nuna min taurin kai kika kira. Tunda kin ce ba za ki ci magana ta ba sai ki ta abin da ranki ke so." Tana kuka tana bashi haƙuri, ya kama hannunta ya ja ta zuwa ban ɗaki. Ya tura ta bango, ƙofa ta bayyana. Ya buɗe ya tura ta a ciki ya kulle ya juya. Ta durƙushe a wajen tana mai fashewa da kuka. Idan ya rasa ranshi ita ce ta janyo. Idan wani abu ya same shi ba za ta taɓa yafewa kanta ba. Da tarko da ya saka a dajin ya fara samun lagonsu da yaƙin sunkuru yake gama da su cikin salo da ƙwarewa. Yawansu ya saka ya ɗauki lokaci kafin ya gama da su. Cike da zafin nama ya juyo zuwa cikin gidan tun kafin wata tawaga ta taso. Tana jin motsi ta buɗe idanu. Yana buɗewa ta rungume shi tana fashewa da kuka tana faɗin, "Alhamdulillah. Na tsorata, ina tsoron rasa ka." Ya girgiza kansa hannunsa akan kafaɗarta ya ce, "Ki nutsu, dole mu gudu kafin wata runduna ta iso." Ya kama hannunta suna gudu cikin dajin. Ta gaji matuƙa ainun. Ta sare ta yi warwas a ƙasa tana haki. Ya ɗauke ta yana gudu da ita ɗauke a jikinsa. Ta zuba mashi idanu yayin da tausayinsa ya kama ta. Dukkanin wannan wahala yana shan ta ne a dalilinta. Komai faru ita ce sanadi. Anya ko za ta samu wanda zai nuna mata ko da rabin son da yake nuna mata? Soyayya ce da sadaukarwa mai wahalar mantawa. Ya yi tafiya mai tazara kafin ya isa inda wani jirgin helikwafta yake. Ya lula da su sararin samaniya. Ta saki kuka ganin wani jirgi ya biyo bayan su yana sakar musu lugudan wuta. Suka fara yaƙin sama. Cike da ƙwarewa Aliyu yake sarrafa jirgin yana gocewa farmakin wancan jirgin. Da ƙyar ya samu nasarar kakkaɓe jirgin ƙasa. Barcin wahala ya awon gaba da ita. Aliyu ya mayar da jirgin autopilot mode. Ya zuba mata idanu yana jin tausayinta yana ratsa shi. Ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Tana ba shi tausayi matuƙa gaya. Yana son ya sanar da ita gaskiya akan dukkanin abubuwan da suke faruwa amma yana tsoron rasa ta. Shin wace gaskiyar kenan? Alamun fa suna nuna da cewa akwai sauran rana a kaba kuma akwai wani abu a ƙasa. Sai da buɗe idonta ta yi ta tsinci kanta a Sahara. Ta zaro idanu tana tantamar kanta ne ya kwance ko kuma bata fahimci inda take ba. Kuka ta saka mashi tuna labarin da take samu akan yankin. Ya kama hannunta yana murza a hankali. "Please ki daina kuka. Wannan ne kaɗai inda ba zai taɓa tsammanin samun mu ba. Ki kwantar da hankalinki. Ina so ne in yi wa tamkar hanci kafin mu koma Los Angeles da za mu dasa zaman mu cike da soyayya da kulawa." Ta saka abin a ranta ta tada hankalinta, abubuwa suka yi mata yawa ta rame. Ƙibarta ta zube, abin ya haɗe 10 da 20. Ga tashin hankalin da ya mata yawa. Ga zalumi da firgici na abubuwan da suka faru a baya. Idan ya fita baya dawowa sai dare. Ita kaɗai take wuni a cike da fargaba da tashin hankali. Tashin hankali da ƙunci ya mata takunkumi tunda ta haɗu da Suraj a rayuwarta. Shikenan farin ciki ya mata ƙaura. Yasa aka ce a rayuwa idan bawa ya san farkonsa bai san ƙarshensa ba. Bata taɓa tunanin za ta shiga kwatankwacin wannan halin ba. Tana da labarin yadda ake Satar mutane ana garkuwa da su tare da neman kuɗin fansa. Kaga ana cinikin mutum kamar ana cinikin tumaturi da tattasai. Amma bata taɓa ganin irin wannan abin da yake faruwa da ita ba. Ta rasa me za ta kira Suraj da shi a rayuwa. Shi kenan dan yana son ta sai ya ringa kisa a kanta. Haba, wannan abu da me ya kama? Ita a tashin hankali, wanda take aure a tashin hankali. Ta yi kewar gida ba kaɗan ba, amma ba ta da damar kiransu. Rabanta da ta yi magana da ummata har mantuwarta ta manta. Ta yi kewar ƙannanta Safiya, Jamilu da Kabir, amma tana ji tana gani zaluncin Suraj ya saka ba za ta iya kiransu ba. Abu ɗaya ne idan ta tana da shi yake saka ta ji dama-dama, shine sadaukarwa da soyayya da Aliyu yake nuna a kanta. Kamar ko da yaushe ina shigowa ta saka mashi kuka, ya zauna kusa da ita ya janyo ta jikinsa da kula ya ce, "Meye matar Aliyu?" Ta haɗe hannuwanta waje guda alamar roƙo tana faɗin, "Please mu koma LA, ba na son zaman ma'ana. Ana tashin hankali, ƙarar bindigo yana tsoratar da ni. Muna cikin tsaro a nan. Kin saka abin a ranki ne shi yasa kike tsorata." Ta ƙara sautin kukanta tana faɗin, "Ka yafe min, ina mai baka haƙuri akan kiran da na yi bayan ka hana ni, ba zan ƙara ba." Ya zaro hankaci yana share mata ya ce, "Hairana, ba hukunta ki nake ba. Na kawo ki nan ne saboda sanin ba zai taɓa tunanin samun ma'anan ba." Sai da suka yi watanni 2 a nan sannan suka wuce LA, ya kama musu hotel, ya yi musu oda na abinci. Gani yana shirin fita ta yi raurau da idanu, tsoro ya kama ta tana gudun ya tafi ya barta, wani abin ya faru da ita a nan, ko kuma ya faru da shi a can. Ya girgiza kai yana kwantar mata da hankali. Hairana, ki saki jikinki, babu abin da zai same ki idan har kika yi kamar yadda na umarce ki. Na faɗa musu ba mu buƙatar room service, ki zauna bedroom, kada ki fita falo. Idan sun kawo abinci ki bari har sai sun tafi kafin ki fito. Idan har kika yi haka ina mai tabbatar miki da babu abin da zai faru da ki. Zan yi kamar sati 2 ko ƙasa da haka sai in dawo. Ta saka kuka jin ya kira sati 2, ki kula min da kanki. Tana ji tana gani ya juya zai tafi. Ta rungume shi ta baya tana mai fashewa da kuka mai tsima rai. Ta tsino Suraj ya fa girga, tana zaman ta lafiya daga shigar shi rayuwarta ya birkita mata lissafi, ya saka ta a tashin hankali mai tafiya da farin ciki. Please kada ka tafi ka bar ni. Ya kama hannunta yana murzawa hankali da kula ya ce, tafiyar mu ce. Zan yi wani tafiya domin in gyara miki hanya, in tabbatar da babu sauran barazana da ta rage mamu daga ɓangaren sa. Ta ƙara sautin kukanta ta ce, ina son ka, please kar ka tafi ka bar ni. Ya murmusa ya ce, ni ma ina son ki. Na san kina matuƙar ƙaunata, amma tambaya ɗaya, me yasa kike so na? Ya tambaya na tsira mata idanu da kallonsa mai saka bugun zuciyarta ta ƙaru. Ta kasa jure ya ta ƙasa da kanta, muryarta a sanye ta ce, ina son ka ne saboda kana bani kula, kana shagwaɓa ni, kana tarairaya ta, sannan kana matuƙar sona. Waɗannan su ne makaman da kai amfani da su kai kane kane a cikin zuciyata. Jin ta ya shiru ya ce, da kuma me? Sai nake ji kamar akwai abin da ya rage baki faɗa ba. Ta gane nufinsa, Aliyu namiji mai kyau yana son a ƙwarzanta shi, a yabe shi, a faɗa mishi shi mai kyau ne. Kamar mai raɗa ta ce, kuma kana da matuƙar kyau. A tare suka yi dariya ya ɗora da faɗin, kuma ina ƙoƙari a saman turaka ko? Ta ture tana dariya ce, ke ma kina da kyau. Ta turo baki ta ce, bayan duk na rame? Ya riƙe ƙugunta yana janyo ta jikinsa ya ce, kin yi kyau a haka. Sai dai lokacin da kike duma-duma kina da wani sirrin kyawu wanda shi ne saka ni faɗa kogin ƙaunarki daga kallon farko. Murmushi ya siɓace mata tana jin daɗin yadda yake yabanta ta ce, na sani. Ya ɗage mata gira ya ce, mu je in nuna miki irin son da nake miki. Ya sama da ita zuwa saman gado ya kashe mata jiki da salon soyayyarsa mai tsaya a rai. Tun da ya tafi bata fita daga bedroom ba, idan suka kawo abinci ta fita ta ɗauka. Films ɗaya ya bar mata kaɗai take kallo. Tana son ta ɗauko wasu sai da tana tsoron Suraj ya yi tracking inda take. Wannan ya saka ta haƙura duk da tana son kallon kuma tana da jadawali na waɗanda take son ta ɗauko. Hankalinta ya tashi sosai ganin ya wuce sati ɗaya bai dawo ba. Sati 2 shiru, a sati na uku hankalinta ya kai ƙololuwar tashi. Tashin hankali sosai. Fargaba da zulumi suka yi mata rubdugu suna ragargazarta ta ciki. Rana tana zaune a gefen gado da ya tagumi ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Ta ware idanu tana kallon agogo. Ba lokacin kawo abinci ba ne. Ta miƙe da sauri ta ɓoye a gefen gado tana leƙe. Aka turo ƙofa ta yi saurin rufe bakinta kada ta fasa iyo su gane tana ciki. Aliyu ne ya shigo. Ta sauƙi hajiyar zuciya ganin shi ne. Da gudun da ta isa gare shi ta rungume shi. Ya sama da ita yana jujjuya da ita. Ta saka mashi kuka. Na tsorata da baka dawo a lokacin da ka ce ba. Ya ture ta a ƙasa yana faɗin, na ɗauki lokaci ne domin in tabbatar da babu sauran barazana. Kamar mai tsoron magana ta ce, Suraj. Ya sakar mata murmushi. Yana nan amma ba zai ƙara turo mutane domin su kashe mu ba. Sai dai kuma wani abin. Na yi kewar matata ta kaina. Ya mata raɗa yana shaƙar ƙamshinta mai tayar da hankalin 'yan maza.
Idanunta cike da ƙwalla ta ce, "Ni ma na yi kewarka." Da neman magana ya ɗage mata gira ya ce, "Ki nuna min." Ta ware idanu ya ce, "To ai kenan. Ni sai in nuna miki yadda na kewarki." Sama da ita zuwa gado. Duk da Aliyu ya tabbatar mata da babu sauran wata barazana, amma idan ta tuna maganganun Suraji da taurin kansa, sai ta ji hankalinta bai kwanta ba. Tana tsoron abin da zai je ya dawo fa. Fargaba da zalumi suna ɗawainiya da ita. Tashin hankali yana ragargazarta. Takaicinsa ya cika mata zuci. Tana tsoron kada ko libiyai sai sun saki jiki ya shammace su. Bata motsa ba, tana zaune shirin. Bata kuma iya cewa komai ba sai karanta wasiƙar Jaki akan abin da ya sanar da ita cewa Suraj ba zai ƙara zai ma masu barazana ba. Anya ko za ta yadda da wannan maganar bayan abin da ya aikata musu a baya? Ita kaɗai ta san tashin hankali da firgicin da ta shiga. Ji take kamar ta haɗe zuciya ta mutu fa saboda abin da zai iya zuwa ya dawo. Ta miƙe da sanyin jiki tana tattara kayanta da za ta wuce da su. Aliyu ya taimaka mata suka yi fakin. Ƙaramin gida ne, babu tashin hankali, babu fargaba na abubuwan da Suraj zai aikata a gare su. Aliyu yana bata lokacinsa, yana bata kula da ƙauna, yana koyar da ita abubuwa masu yawa akan ilimin da yake da shi akan kasuwanci. Tunda ta haɗu da Suraj, kwanciyar hankali ya mata ƙaura daga zuciya da ruhi, ya maye mata gurbinsa da tashin hankali na zulumi. Bata ƙara samun kwanciyar hankali ba, sai wannan karon da suka shafe watanni ba tare da wani abin ya faru ba. Suna cikin farin ciki, sai dai shigowar Safiya a rayuwarsu ya lalata komai. Aliyu ya fita tana kallo a falo, ta jiyo ƙarar nokin, ta yi mamakin sanin bai jima da tafiya ba, wataƙila ya mantuwa ne. Ta miƙe zuwa ƙofa, ta buɗe ƙofa tana kallon wacce take a tsaye. "Barka da warhaka," yarinya ta faɗa. Hairana ta ɗan kalle ta da mamaki, jin Hausar Kano zuriya a bakinta. Kamar ta fahimci abin da yake zuciyarta ta ce, "Na yi rayuwa a Najeriya, shi yasa nake jin Hausa sosai. A nan maƙotanku nake, na ga daga Najeriya kuke, zan iya shigowa?" Hairana ta matsa ta bata hanya tana faɗin, "Babu damuwa, ki shigo." Suka yada zango a falo suna hira. Mafi yawan hirar Safiya tana bata labari ne akan zamanta na Najeriya. Tun daga wannan rana take shigowa lokaci zuwa lokaci su hira, su kallo, su yi girkin gargajiya na arewacin Najeriya. Lokacin da za a aiko mata da ɗinkuna daga Najeriya ta saka aka yi har da Safiya, har Aliyu ya santa suna gaisawa. Har wasu lokutan suna zaman kallo da hira su uku, Hairana, Aliyu da Safiya. Ba a ɗauki lokaci ba ta fara ganin canji a wajensa, tun tana kawar da kai har zargi ya shiga tsakani. Baya bari ta ɗauki wayarsa, baya bata lokacinsa. Ya gane yawan fitar dare a lokutan baya da kansa yake bata wayar ya ce ta yi mashi abu, ko kuma ta ɗauka da kanta suna kallon reels da comment section, su yi dariya su yi nishaɗi, amma a lokaci guda ya so ya koya mata wani bahagon mutum mai wahalar sha'ani. Ashe komar mace ya shiga, abin yana ci mata tuwo a ƙwarya. Tun tana kawar da kai tana mashi uzuri har haƙurinta ya ƙare, ta fara zargin wani abu. Ta san illar da ke tattare da binciken wayar miji, ita shaida ce akan abin da hakan yake haifarwa. Ta samu labari kuma ta gani da idonta akan ƙawayenta na illolin da ke tattare da binciken wayar miji. Amma haƙurinta ya ƙare, har sai da ta mamaye shi yana barci ta ɗauki wayarsa ta shiga banɗaki ta saka ta kulle, sai dai ya sauya password. Ta gwada buɗewa har ta gaji ta koma ta ajiye mashi ta kwanta. Amma duk da haka bata haƙura ba, kwana biyu tana ankare da shi har ta samu nasarar gane sabon password ɗin da ya sauya. Ta buɗe wayar ta shiga wajen kira, ta lura da wata namba da yake yawan kira. Hakan ya saka mata zargi. Ta kira aka ɗaga, ta ji muryar mace tana magana aka tsinke kira. Abin da take zargi ya tabbata, bata san lokacin da hawaye suka sauka a kan kumatunta ba. Ta shiga text message da WhatsApp, kuka ne ya ƙwace mata ganin hirar batsa da yake yi da lambar, har da musayar hotuna marasa kyan gani. A wannan daren bata iya runtsawa ba, ji take kamar zuciyarta za ta fashe yayin da Aliyu yake kwance yana barci abinsa bai san wainar da ake toyawa ba. Ta yi nadamar ɗaukar wayar da ta yi, wani binciken baya da kyau, aka ce ƙazantar da baka gani ba sunanta tsafta. Wani zargin ma idan ka duba sai ka ƙarya ne, ka dawo kana nadama. Rashin barci da damuwa ya saka ta tashi da ciwon kai. Ganin idanuwanta sun yi luhu-luhu, da ya tambaye ta, "Me yake damunki?" Kanta ta girgiza ta ce, "Babu komai." Ya kama hannunta ya sassauta murya ya ce, "A'a, akwai abin da ke damunki, ki sanar da ni." Ji ta takaici da bakin ciki sun rufe ta. Tana da hotunan tsiraici da ta gani a wayarsa, ta fuske hannun da ta ce, "Na faɗa maka babu abin da yake damuna. Idan ma kana son wani abin ya dame ni ne, to kama kar domin ƙalau nake." Ta miƙe fuhu ta fice a fusace ta shiga ɗayan ɗakin ta kulle. Yana mata magana ta yi banza da shi, tana ji kamar ta fasa ihu saboda takaici. Baccin wahala ya awon gaba da ita, ya saka mastaki ya buɗe ɗakin ya samu tana barci. Ya ɗaura hannunsa a saman cikinta yana murmushi. Hairana ta farka ta samu har ya haɗa mata karin kumallo. Ji ta yi haushinsa ya rufe ta. Ko fuskarsa ba ta son gani, sai dai ba za ta nuna mishi ba.
Tana son ta kama shi hannu dumu-dumu. Aka ce idan baka iya kama ɓarawo ba, sai shi ɓarawon ya kama ka. Tana son sanin dalilinsa ko don sadaukarwa da ya a gare ta. Abu ɗaya ne yake tsayar da ita idan zuciya ta ɗebe ta akan ta rabu da shi. Sadaukarwa da ya mata. Ya zauna da ita a lokacin da fitinar Suraj take bibiyar rayuwarta. A lokacin da take cikin tashin hankali, ya tsaya mata har sai da kuma ya daidaita. Da maraice suna kallo wayarsa ta yi ringing, ya duba. Ta tsira mashi ido ya ce, "Kamfani ne." Kanta ta jinjina kawai. Ya wuce balcony yana amsa waya yana murmushi. Ji take kamar ta laɓe don ta ji abin da yake cewa, sai dai ba ta son ta fargar da shi ya fahimci ta gane abin da yake wakana. Bayan mintuna 5 ya dawo, "Suna buƙatar ganina," ya sanar da ita. Ta ƙaƙaro murmushin dole ta ce, "Ok, Allah ya tsare." Ya ajiye mata fake a kumatu ya ce, "I love you." Murmushin dole ta ƙara yafawa akan fuskarta ta ce, "I love you too." Yayin da take jin wani raɗaɗi da ƙuna suna gargazarta a cikin zuciya na abin da ta gani a wayarsa a daren jiya. Hirar batsa, hotuna marasa kyau, maganganu na baɗala, abin babu kyan gani babu daɗin ji. Yana fita ta janyo mayafi ta bi bayansa, tana tafiya nesa da shi da taka tsantsan, ta waro idanu waje, ganin wacce bata taɓa tsammani ba, Safiya ce a ɗaya ɓangaren tana sakar mashi murmushi. Suka rungume juna, ya kama hannunta suka shiga club manne da juna. Runsa idanu Hairana ta yi ganin wacce bata taɓa tsammani ba, ko a mafarki bata taɓa tunanin Safiya za ta ci mata amana ba. Ashe maƙiyinka yana tare da kai? Tana hango hannuwan Aliyu a cikin na Safiya tana jin damuwa da tana ƙaruwa. Kanta ya mata dum, har wani jiri-jiri take ji yana ɗibar ta. Ta durƙushe akan ƙafafuwanta. Tana dafa da kanta tana tafiya tana haɗa hanya, ikon Allah ne kaɗai ya kai ta gida. Abin da Hairana bata sani ba shine Suraj ne ya aiko Safiya a rayuwarsu domin ta saka zargi a tsakaninsu. Aliyu ya fahimci hakan, shi yasa ya biye mata, ya shiga jikinta yana amfani da ita domin ya fuskanci shirin Suraj a kansa. Ita ce hanya mafi sauƙi da zai daƙile tugu da makircin Suraj a rayuwarsu. Sai dai abin da ya manta shine ba a gyara barna da barna, sannan zargi yana lalata aure. Da ya faɗa mata tun farko, da ba za ta zargi komai ba tunda ta san shirin. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.